Wannan da yake gwada mana cewa a duk lokacin da mutum ya riƙi sababi don neman kuɓuta ko tsira ko waraka daga wani abu, to abin da ake so kuma ya ɗamfara zuciyarsa ga Allah, ya san wannan abin sababi ne, ba shi ne mai ba da lafiya ba, haƙiƙanin samun lafiya da sauƙi daga wajen Allah ne. A nan Annabi Musa ya amfani da sababi ta cewa ya tafi, umarni ne Allah ya ba shi ya tafi, to ya yi tafiyar, amma mujarradin tafiyar ba ita za ta tseratar da shi ba, Allah ne zai tseratar da shi. Shi yasa ce inna ma'iya rabbi, Ubangiji yana tare da ni, domin shi ya ba da umarni, shi zai kare ni. To wannan darasi ne babba ga al'umma, musamman irin wannan lokaci da muke ciki. Duk wani abin mataki da za mu ɗauka na kariya daga wannan cuta da ake ta magana akan ta corona, to mu sani sababi ne, haƙiƙanin mai karewa shine Allah. Don haka ya zamana shi sababin yana cikin tauhidi, yana cikin addini, riko da shi. Ba addini ba ne, ba daidai ba ne mutum ya tunkari musiba da bala'i ya ce ya Allah na nan. Wannan ba daidai ba ne, ba koyarwa addini ba ne. In har ya tabbata ga cuta, ga yadda za a ɗauke ta, to addini ya yi umarni ka kiyaye, ga hanyoyin da za ka bi ka kiyaye. Addini ya ka bi waɗannan hanyoyi, sai in hanyoyin sun saba wa shari'a. Idan ka bi wannan shi ne al-akhdhu bil asbab. To amma ɗungurungun kuma ka sani komai yana gurin Allah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Da haka wannan sababi ne. Shi yasa a nan yana da kyau da hukumominmu, manya-manyan jagororinmu su daɗa fahimtar cewa duk wani mataki da za su ɗauka na kariya daga faɗawa cikin wannan cuta yana da kyau, bai saba addini ba, matuƙar bai saba shari'a ba, wannan abu ne da yake mai kyau. Amma haƙiƙanin wanda za a koma gurin shi shine Allah. In an riƙi matakin, kan a manta kuma da Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ne mai sa matakin ya yi aiki. Shi sa wani lokacin Allah yake nuna ikon shi, za a yi kariya, za a yi kaza, sai kuma Allah ya farar da abin don ya gwada cewa wannan abin ba shi ne haƙiƙanin.